Masu ƙara ne dai, wato hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ta nemi da a mayar da ƙarar babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, kotun mai shari'a Hafsat Sani, a ƙarar da hukumar ke tuhumar tsohon shugaban hukumar Kasko Bala Muhammad Inuwa da zargin almundahana na naira biliyan 4. To sai dai a yayin da aka zo kotun a yau, lauyan wanda ake ƙara, Barista Nasir Adamu Aliyu SAN, ya tunasar da kotun cewa a wani hukunci da aka yi ranar 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2018 ya dakatar tare da ɗigawa ita hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe aya daga kamu, tsarewa ko kuma gabatar da duk wani mutum a gaban kotu akan duk shari'ar da ta shafi kuɗi. Kazalika lauyan ya kuma shaida wa kotun cewa abin mamakin ma fa shine ita wannan ƙara na gaban babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano. Idan dai za a iya tunawa, mai shari'a na babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako ya kalubalanci yunkurin da aka yi na ɗaukan bayanan wanda ake ƙara da cewa tun da dai shari'ar na gaban babbar kotun ɗaukaka ƙara, to kamata yi a dakata a ji mai kotun za ta ce. Har wa yau ya kuma shaida wa kotun cewa a ranar 18 ga wannan wata da muke ciki an sanar da shi wata oda da ita wannan kotu ta yi na cewa wanda ake ƙarar an dakatar da shi daga amfani da dukkan wasu kayayyaki da suka zama mallakinsa, wanda a cewarsa hakan ce ta sa ya umarci wanda yake tsayawan da ya biyayya ga wannan umarni na kotu. A don haka ne ma a cewarsa yin wannan shari'a a wannan kotu tamkar an yi daɓan kwalo ne akan al'amarin.
Abin da ya faru shine, kamar yadda ku sani, wannan case ɗin da yana gaban Justice Na Abba, wato ko High Court mai lamba 4, kuma daga baya mai girma Chief Judge Kano, ganin ra'ayinta, tunda damar ta ce ta transfer ta da shi gaban Honorable Justice Hafsa Sani. So a wannan rana Justice Na Abba ya ce tun da ke muna da suka akan a gabatar da mutanen a gaban kotu, ko kuma a wannan ta hukuma ta anti corruption, Kano anti corruption ba ta da hurumi kwata-kwata ta kai wani mutum akan case ɗin laifin kuɗi ko wani danganci ko kuma zancen cin hanci wanda suke wato zargi. Saboda haka, bisa haka sai kotu to shikenan, kowa ya kawo bayaninsa, wato ya filing application. So mu muka filing ranar 18 ga watan nan da ya wuce. Daga nan kuma muna sauraron mu zo kotu ran 22 ga wata don mu wato mu takaddama akan abin. To kawai da abin mamaki, don Juma'a nan ta wuce da wajen ƙarfe 6 sai muka ga an kawo wata oda daga ita wannan sabuwar kotu wanda ta tare, ta hana komai, cewa kada a shiga, kada a ɗau mota, kada a waye, duk da abubuwan nan. To sai muka, tunda kotu ce, mun ga wa su client ɗin su bi umarnin kotu da oda kotu ce, amma muna da hanyar da za mu bi mu nemi kotu ta janye. So saboda haka jiya muka sa application gaban kotu, muka zo gaban kotu, muka nuna kotu, sai kotu ta ce ita ba an rufe ta, duk da ita ce ta wancan odar, amma ya kamata a mata matashiya cewa sun kawo application gaban ta ba tare da suna sane da wancan odar. So aka ce ita ba za ta iya soke odar ko irin kotun ta ba, sannan kuma ita ba kotu appeal ba ce. So ba ta so aka ta sallama ta ce to mu dawo ranar 7 ga watan 9, su kuma su mai da martani. So wannan shi ne muka ga.
Na'am, to a taƙaice ita wannan ex parte order da wannan kotun ta bayar, a taƙaice me take magana akai da?
Wato akwai oda guda biyu da suka bayar, akwai ta 16 ga wata da 17 ga wata. Ta 16 ga wata, ka duba ka gama abin da aka yi, sai aka zo 16 ga wata sai aka nemi a sa kotu ta kama dukkan kaddara da dukiya da account ɗin banki da duk wani motsi da komai da gidansa, wani kangonsa da sauransu, cewa gaba ɗaya a tare, kar a bari amfani, kada dabbobi a ci da su, kada a komai. Sannan akwai taya mota, akwai motocin kamfani, cewa duka wai a riƙe su, a hana motsi da su. Sa'an nan kuma ta biyu ita ce wato wacce aka yi ta 17 ga wata, kuma sai aka ce ana so a ba da dama cewa a kotu ta ba dama a gabatar da su, wato a arraign din su kenan, bayan fa akwai court order waccan da ta ce a zo a saurara ko da hurumin ko ba hurumin. To bisa haka shine kotu ta ce to a ita ba za ta yi wannan magwar ta a zo a saurara to.
To sai dai a lokacin da take jawabi, mai shari'a Justice Hafsat Yahaya Sani ta bayyana cewa ci gaba da wannan shari'a tamkar an yi maimaici ne a abin da mai shari'a Na Abba yayi a wancan lokaci, wanda kuma irin damar da kotunsa take da shi, ita ma wannan damar iri ɗaya ce. A don haka ne ma ta janye waccan oda da ta bawa ita hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, domin dai a cewar kotun a saurara zuwa ran 7 ga watan Satumban wannan shekara da muke ciki.